Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Rashin Sani.
Tare da ni Bintu Umar. Kallo ɗaya za ka yi wa asibitin ka san an kashe dukiya uwa kana Amerika saboda tsaruwar asibitin. Ga fararen fata sai shige da fice suke domin ma'aikatan Giwa ba iya baƙar fata ba ne, har da farare, su ma kansu jar fatar zuwa suke a duba su. Kai tsaye reception suka shiga. Wayyo Fanna, ban tambi ba sama wani ɗaki yake ba, bara in kira ta. Ringing take ba ɗaga ba. Waiting chairs da aka tanadar domin zama Fanna ta zauna ta ɗauko wayarta tana daddannawa, kamar daga sama ta ji an ce, "'Yar Borno." Da sauri ta ɗago, tuni suka yi ido huɗu da Dakta Giwa da Sabirnin Kudu. Ai bata san lokacin da ta rasa nutsuwarta ba saboda kallo ɗaya da ta Giwa ya mata. Hanjin cikinta ya kaɗa, tashi ta yi cikin rawar murya ta ce, "Laila." Jiyawa ta yi bata ga Laila ba, alamar ta tafi tambaya ina aka kwantar da Jadda. "'Yar Borno, dubiya kika zo?" Kai ta ɗaga mai uwa ƙadangarwa yayin da Dakta Giwa kafe ta da macizan idanunsa masu kama da na maciji domin bai sa glass ba. Sosai yake mamakin taurin kai irin na yarinyar nan, ɗazu ya karɓe, yanzu kuma ga wata a hancinta. Yana sane da kallon da yake mata, kallon gargaɗi, ya zura hannuwansa aljihu wandonsa duka. Wayarta ta yi ƙara alamar shigowar kira, da sauri ta ɗaga domin ta sami mafita za ta bar gun. Lufayarta ta harɗe ta, aiko ta kaɗe ta sai akan kafaɗar da ta Giwa. Sosai ta girgiza da lamarin. Ta sadakar ta kifa. Ta runtse idanuwanta ta ƙanƙame shi, wani tattausan ƙanshi take ji mai daɗin shaƙa, wayar ta kuwa ta kifa a ƙasa. "Sista Fanna, me ya same ki?" Da gudu Laila ta ƙaraso gun, turus ta yi ganin abin da yake faruwa, durƙusawa ta yi ta ɗauki wayar Fanna, zaro ido ta yi ta buɗe baki za ta yi magana. Ganin banzan kallon da Dakta Giwa jefe ta da shi yasa ta tsuke bakinta. Da sauri Fanna ta bar jikinsa, kunya duk ta rufe ta, ta ce, "Laila, zo mu tafi." Dafa kafaɗinta ta yi ta ce, "Cool down sister, kin ga wayarki bata fashe ba, cover ɗin ta taimaka mata." Saukar da hannun Laila ta yi daga kafaɗinta ta ja baya ta ce, "Please Laila, zo mu tafi, ba ni wayata in kira Abi, ina so mu yi magana da shi." "Okay, ungo kin ji, ashe an sallami Jadda, jikin nashi ya sauƙi, yanzu suka tafi. Na kira su ta sama ne take faɗa min." Ajiyar zuciya ta sauke, ta kasa daga ido ta kalli da ta Giwa. Bata sanya aka yi haka ta faru ba, ji ta yi kawai lufayarta ta harɗe ta, bancin daidai ta ɗaura ta. "Laila, daman Jadda kuka zo dubawa?" "Eh wallahi Sabirin Kudu, ashe an salame shi." "Eh, yanzu nan datta ya bashi sallama, jinin shi ne ya hau, so yanzu ya sauka. Allah ya ƙara mai lafiya. Wallahi da na ji bashi da lafiya hankali na ya tashi." "Amin." Cikin salon tsokana Birnin Kudu ya ce, "Ya kamata Laila ki koya wannan ƙawar taki Hausa, ko mu kora ta garinmu. Ta zo mana ci rani amma bata iya Hausa ba." "To sa, Fanna zo mu tafi, sai da safe yaya. Allah ya kai mu lafiya." Shi kuwa da ta Giwa ƙara tsuke fuska yayi domin baya son Birnin Kudu ya sami ƙofar ya mai zancen Fanna. Sabirin Kudu ya ce, "Perfect matching." Wani shegen kallo da ta Giwa ya Sabirin Kudu. Dariya ya saki ya ce, "Abokina, a gaskiya kwai matching sosai, wallahi kaga yadda ka taro ta wa a fim ɗin Indiya." Banza ya mai gaba ya yayin da Sabirin Kudu yake dariyar tsokanarsa ƙasa ƙasa. Parking space ya nufa inda suka ajiye motar su. Shi ya shiga tasa, shi ma ya shiga, tafiya yake yana tunanin abin da ya faru. Duk sai ya kawar da shi yaƙi, tsaki ya ja ya fita daga asibitin ya hau kan titin da zai sada shi da Darmanawa. Tafiya mai nisa tukunna ya nufi wani babban estate, iya tsaruwa ya tsaru, kallo ɗaya za ka yi mai ƙasar an kashe dukiya, uwa ba a ƙasar nan kake ba. A jikin estate ɗin an sa Dikko Giwa Estate da manyan baƙi. Ga wasu sojoji masu tsaronsa, wasu musulmai, wasu arna, sai wani muzurai suke. Domin ko tsuntsu ne ba su yarda da motsinsa ba, harbe shi za su yi. Domin estate ɗin an haɗa manyan mutane, 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa da dai sauransu. Hon ya gateman ya buɗe mai, gaisuwa suka shiga mai, hannu kawai ya ɗaga musu domin yau 'yan miskilancin ne a kansa. Kallo ɗaya za ka mai kasancewa an kashe dukiya domin Turawa ne suka yi ginin tun da jajayen sau. Sa Sa'id Dikko Giwa, sai dai ko da yaushe cikin sabunta shi ake. Fat 10 ne a estate ɗin, duk wanda ka gani a ciki ɗa ne ga tsohon alƙali Dikko Giwa. Parking space ya nufa inda tuni sojojin nan suka sara mai, kai kawai ya ɗaga musu. Motoci sun fi 20 a jere gun, kowace da irin tsadarta, in baka kula ba cewa za ka yi gun sai da motoci ne. Wani irin gini akai, kowane sashi sama da ƙasa ne, ga gidan gilas da farfajiyar gidan.
An yi wani gini inda aka yi hoton abin shari'a na ma'auni yana zub da ruwa blue, ga wasu dogayen bishiyu, abin sai wanda ya gani. Duk da dare ne amma kamar rana. Parking ɗin motar sai ya fito. Sashin sai ya nufa. Duk wani matashi ko matashiya da ke gidan ba wanda yake nufa sashin da ta Giwa, domin shi ne kwafi ɗin Jadda. Komai nasa ya ɗauko. Sai aka yi arashi sunan shi ne da shi. In aka ce yana cikin estate ɗin, ba wani mai ƙwaƙƙwaran motsi, duk tsoron shi suke. Duk abin da zai sa su haɗa hanya da Yaya Giwa ba sa so, domin in yaro ya yi laifi to baya mai ta daɗi, saboda irin tarbiyyar da yake musu ganinsa suke mugu ne. Shi ne jikan farko a gidan, don haka ba ya shi a gidan. A gajiye ya tura wata haɗaɗɗiyar stunning iron gate. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san mai tsada ce, ga tsaruwa da ta yi, da alama sashinsa ne. Wajen ba wani babba ba ne amma iya tsaruwa ya tsaru, ga wasu shukoki. Ga ɗawisu guda biyu sai yawo suke, ga filin bal da ya ƙawata shi tamkar kana studio. Hannun dama kuwa wani haɗaɗɗen gun motsa jiki, wajen glass ne, na ciki yana iya ganin na waje, amma na waje ba abin da yake gani, amma na ciki yana gani. Ga wasu park bench guda biyu da tebul mai kyau. Stunning door ya sa hannunsa a wani gu da farko ta kawo ja, sai da ta gama tantance hannunsa ta sa blue ta ce, "You are welcome," sai ta buɗe. Switch ya kunna, tuni haske ya gauraye ɗakin. Wow, wasu irin luxury sofa ne off white color da adon golden, iya kyau sun yi. Briefcase ɗinsa ya ajiye akan wata cuddle chair, ita ma off white. Fridge ya nufa ya buɗe, shaƙe yake da kayan alatu, gora ya ɗauka ya buɗe ya kafa baki, bai cire ba sai da ya ga ba komai a ciki. Ya saki wata ajiyar zuciya. Benen da yake manne da falonsa ya nufa, cikin nutsuwa yake taka staircase ɗin. Gabaki ɗaya balcony ɗin na glass ne manne da adon silver. Gaban wani ɗaki ya nufa, shi kaɗai ne a benen, da alama bedroom ne. Tura ƙofar ya shiga. Tuni wani ƙanshi ya bugi hancinsa. Dim light ne a ɗakin, tuni ya danna switch, tuni farin haske ya garwaye ɗakin. Ba tarkace, komai yana cikin tsari. Ga wasu irin labulaye fari tas, wata iriyar taga ce ƙatuwa, hasken waje yana shigowa, ga wani lilo a jikinta da tebul, da alama gun an yi shi don hutu ne. Kayansa ya cire ya shiga toilet, komai nashi cikin tsari yake. Wani gu babba ne an sa glass towel ne farare tas a jere, na goge kai daban, haka na goge jiki da na ɗaurawa daban, kowanne a jikinsa an sa SDG, da alama na musamman ne aka yi mai su. Bathtub ya shiga ya yi wanka, sosai yake zaga ƙamshi saboda irin sabulan da ya yi amfani da su. Towel ya ɗaura ya fito. T-shirt ya sa 'yar gidan Buma blue black, inda ya sanya wando three quarter. Turaren Alrayyan da ya sa sai ya haɗu da turaren wankansa yake ba da wani ƙanshi. Agogon Rolex ya ɗaura ya ɗauki wayoyinsa. Slippers ya sa, da yake ƙofar ƙafar shi ya sa safa saboda sanyin da ake, ya fito. Ko briefcase ɗinsa bai bi ta kai ba, ya nufi wata siririyar ƙofa da alama wani gun zashi. Abin mamaki, wani tankamaiman falo ya shiga, sallama ya yi ciki da sauri 'yan matan biyu da namiji ɗaya suka ɗago cikin farin cikin dawowar yayan nasu, suka ansa da sannu da zuwa yaya. An samu yayi cikin deep voice ɗinsa ya ce, "Ina hajiyarmu take?" Basama ta ce, "Tana bedroom ɗinta." "Ok, kai Mus'ab baka koma makaranta ba, zaman me kake?" Cikin rashin gaskiya da kame-kame ya ce, "Big brother, yau mun ɗan sami hutu ne, sai wani satin zan koma." "Ok, a kula kuma. Ba na son in ji wata magana ta biyo baya." "Insha Allah yaya, ba abin da zaka ji." Wucewa ya yi wani ɗaki, wata mata ce ta juyo baya tana karatun Alƙur'ani. Wasu haɗaɗɗun kayan ɗaki masu kyau da tsada. Kallo ɗaya za ka yi wa ɗakin kasan an kashe dukiya. Sallama ya yi. Ganin karatu take ya zauna. Ganin ta kusan idar da karatu ya sauko ƙasa. Wani haɗaɗɗen kafet ne mai laushi ash color da ratsin black color. An yi fulawa da silver color. Ya tanƙwashe ƙafar shi tamkar malami da ɗalibin shi. Ganin za ta shafa ya sa shi ma ya ɗaga hannu suka yi addu'a tare. Juyowa ta yi, fara ce tas, kallo ɗaya za ka yi mata ka san buzuwa ce. Hutu da jin daɗi ya zauna mata. Hajiyar mu, barka da dare, da fatan na same ku lafiya. Cikin kulawa da soyayyar ɗan nata ta ce, "Lafiya ƙalau Giwa, ya aiki?" "Alhamdulillah hajiyar mu." "Masha Allah Giwa, a yanzu bani da burin da ya wuce in ganka ka yi aure. Ka duba fa ka gani, Disamba ɗin nan da za mu shiga. Watan farko za a kai kayan su Mansur, duk ƙannenka sun yi aure. Don Allah Giwa ka nutsu, ina son in ga 'ya'yanka." Sosa kai ya shiga yi cikin borin kunya ya ce, Insha Allah na kusa kawo miki budurwata, kar ki damu. Buɗe baki ta yi za ta yi magana, ya yi sauri ya ce, "Addu'a kawai za ki ci gaba da yi." Dungure mai kai ta yi ta ce, "Wallahi duk Uncle Bature ne yake ɗaure maka, in aka yi magana ya ce aure lokaci ne. Giwa, ko don lalurarka ai kai aure." Dariya ya yi, in yana gaban Daddy da hajiyarmu ji yake bashi da wata damuwa, ya koma kamar yaro ƙarami. "To zan yi, first love." Jin muryar Husna ta ce, "Hajiyarmu, mun kammala abincin." "To Husna, ga mu nan zuwa." Kai ya langwaɓe ya ce, "Hajiyarmu, yau da fitinanne yarinyar nan na haɗu, ta gajiyar da ni." Juyowa ta yi ta fasa cire hijabinta. Wannan shine karon farko da ta ji ya yi mata zancen mace a rayuwarsa. Cikin salon jan yaro a jiki ta ce, "Me ya haɗa ku, my son?" First love, Allah shagwaɓaɓɓiya ce. Daga na yi mata magana sai ta fara kuka. To fa ita da hakan za a auren. Zara ido ya yi ya ce, "Hajiyarmu, ba fa budurwata ba ce, ɗalibata ce." Zuba mai ido ta yi ganin lokaci ɗaya ya sauya. Ajiyar zuciya ta yi tana so ta ga 'ya'yansa. Tunani ta shiga yi, ganin ta yi shiru ya ce, "Hajiyarmu, lafiya kika shiga tunani?" Firgit ta dawo hayyacinta ta ce, "Ba komai, tashi mu je dinner ya kammala." Ba don ya yarda da ba komai ba, saboda ba tun yau yake ganin hajiyarmu cikin tunani ba. To koma mene, zai taya ta da addu'a komai ya daidaita. Ya ce, "To mu je ko?" Ya buɗe mata ƙofa yana murmushi. Ba kowa ke ganin wannan murmushin na fuskarsa ba, wasu ma cewa suke baka dariya sai hamma. Jamai kumatu ta yi cikin salon tsokana ta ce, "Wani yaushe wannan yaron nawa zai girma, ko sai ka kawo min girlfriend ɗinka ne?" Kwaɓe fuska ya yi kamar ƙaramin yaro ya ce, "Please hajiyarmu, mu bar maganar girlfriend dan Allah." Ya haɗa hannuwa biyu alamar roƙonta. Wuce shi ta yi ta bar shi tsaye tana nuna mai alamun yanzu ta fara kenan. Ajiyar zuciya ya saki ya fito shi ma. Tuni kowa ya hallara, shi kaɗai ake jira. Kujera ya ja ya zauna ya dubi mahaifinsa mai cike da kamala da nutsuwa, kallo ɗaya za ka mai kasan hutu da jin daɗi. Ya ce, "Abba, barka da dare." Cikin kulawa ya ce, "Yauwa, ya aiki?" Kansa a ƙasa ya ce, "Alhamdulillah." Duban ɗan nasa ya ce, "Giwa, in mun gama cin abinci ka same ni a babban falo." Da sauri ya ɗago ya dubi mahaifinsa, Allah isa ba wata magana da ta shafi rayuwarsa za a mai ba. Duk da ya san sarkin tone-tone ba lafiya, da ƙyar ya iya cewa to, amma ba wanda ya fahimci halin tsaka mai wuyar da ya shiga sai hajiyarmu da Abba, domin sun fi kowa sanin halinsa. Mutum na uku kuwa ko motsi Giwa ya yi ya san me hakan ke nufi, wato Jadda. Murmushin gefen baki Abba ya yi, hajiyarmu da take jin su bata ce ƙala ba, ta dubi Basama ta ce, Basama tashi ta yi ta ce, "To hajiyarmu." Cikin nutsuwa take ba wa kowa abin da yake so. Kan Giwa ta zo, tsayawa ta yi ta zuba mai ido, domin ta san ba lallai ba ne ya ci abinci mai nauyi ba. Bakinta na rawa ta ce, "Big brother, me zan zuba maka?" Da ido ya mata nuni, domin maganar da Abba ya yi ya ɗaga mai hankali da yake ya saba musu. Ta fahimci me zai ci, a zuciyarta kuwa cewa take, duk wacce ta sake ta auri yayanmu ta shiga ukunta da fi'ili kala-kala. Kar ki yi wannan, wannan nake so, ga tsari uwa mace. Chips ta zuba mai kaɗan, sai ta tsiyayo mai fresh milk mai sanyi ta bashi. Kallonta ya ce, "Thanks." Da yake tana kusa da shi ta ji me ya ce. Kai ta gyaɗa mai kawai, ta ɗauki plate ta zuba farfesun hanta, komawa ta yi ta zauna ta fara ci. Baka jin sautin komai sai na cokali. Sosai kowa ya nutsu yana cin abinci banda Mus'ab wanda sai muzure yake, ya san sarai shirin yayansu ba alkhairi ba ne, ko faɗan da ya saba gwara yayi ya ji ko zai sami salama, domin zuwa yanzu ya san an sanar mai da abin da ya aikata. Tissue ya ɗauko ya goge bakinsa ya miƙe. Kan Abba akan kwanansa ya ce, "Na ga ko rabi baka ci ba. Ka tashi." "Abba, na ƙoshi." Sai a yanzu hajiyarmu ta ga dacewar ta yi magana ta ce, "Abban Giwa, ka manta mai son rainon Uncle Bature ne?" Duban ta ya ce, "Haka ne kuma fa." Kallon Mus'ab ya yi ya juya ya fita. Kai tsaye sashin Jadda ya wuce, sai da ya tafiya mai nisa tukun ya shiga. Tamfatsetsen sashin nasa, uwa ba na tsoho ba, ga kayan more rayuwa. Sallama ya yi, "A'a mai gidana, ashe kai ne, yanzu nan muke zancen ka." Tsohuwar matar ta faɗa, kallo ɗaya za ka yi mata ka san tsohuwar 'yar boko ce. Samin kusa da Jadda yayi ya zauna, ya ɗauki Tufa ya fara ci ya ce, "Ya kamata tsohuwa tun wuri ki nemi mijinki, kin ga yaro mai jini a jika, kin ce mijinki." Filo ta ɗauka a saman sofa ta fara jefa mai ta ce, "Ai kai yaran gidan nan sun kusa fara ce maka kaka tsoho, duk ƙannenka sun yi aure sun barka." Ai aure lokaci ne, lokacin bai zo ba ne. Tashi ya yi daga kishingiɗan da ya yi, ya gyara gilas ɗinsa ya ce, "Ungo Sa'id ya yi masa daƙuwa. Ah, bara in tafi, yau rigimar tsofi ta tashi." Yana faɗar haka ya miƙe. Cikin ƙarfin hali Jadda ya jawo shi domin ƙarfin shi ya yi rauni. Hausawa sun ce jiya ba yau ba. La aboki, bara in zauna, kar in kayar wasu Uncle Bature tsoho. Dariya da cizon tsoho ya yi, duk gashin shi ya yi fari amma duk da haka yana cikin hayyacin shi ya ce, "Da baka zauna ba da na karya ka." Kai ya jinjina ya ce, "Tsohon alkali, nan fa ba teburin shari'a ba ne." Tuni giwa ya motsa mai wani abu a ransa. Kwalla ta taru a idonsa, ya kama hannunsa ya ce, "Sa'id, dan Allah ko bayan raina ka nemo ta ka ba ta haƙuri, wallahi kullum da maganar da ta faɗa min da ita nake kwana. Duk da lokacin yarinyar jaririya ce, amma wallahi ko yau na ganta zan gane ta. Sa'id, wannan shine kuskuren da na yi, ba zan taɓa mantawa da shi ba. Wannan shine taban da dangin giwa yake da shi amma ba kowa ya sani ba. Sa'id, a gabanka aka yi komai, sai dai kai yaro ne, ba komai zaka fuskanta ba lokacin. Mun tafi mun barta tana kuka, duk irin tausayi na ban tausaya mata ba. Ban cika adalin shugaba ba." Goge masa ƙwalla idonsa ya yi ya ce, "Ban taɓa ganin jajirtaccen alƙali kamar ka ba, bai kamata dan kaya kuskure ɗaya ka damu kanka. Bai kamata dan kaya kuskure ɗaya ka damu kanka ka dinga jawo wa kanka ciwo ba." Sa'id kenan. Cikin I don't care ya ce, "Wallahi Sa'id, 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 akwai lokacin da zan baka mamaki in har baka yi aure ba. A cikin ƙannenka zan zaɓi yarinya ƙarama in haɗa ku aure da ita. Kuma ka san dangin giwa ba saki ba yaji." Da sauri ya dubi kakan nasa. Ya sha farar shadda, gashi ya tsufa amma zuciyar mazan jiya tana nan sosai. Yake mamakin rikiɗewar kakan nasa. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Jadda, komai fa lokaci ne, wallahi ina bayan ka mijina." "To ai dama haka zaki ce, ba tun yanzu na san bakin ku ɗaya da Jadda ba, na tafi." Murya Abba ya ji ya ce, "Tsaya mu yi magana a nan, ba sai mun je falon ba." Tabbas yau ya shiga tsaka mai wuya, ga wannan tsofaffin, ga Abba, shi da fita sai ta Allah. Jikinsa a sanyaye ya koma ya zauna. Wannan kenan. A ɓangaren Fanna kuwa, "Hello Abi, ɗazu ka kira ni mun fita ni da Laila, kakansu ba lafiya, ban sami damar ɗagawa ba." "Ayya, ki ce ina masa sannu." "Laila, Abi na yi wa Jadda sannu." "What? Wannan me kika ce? Kamar na taɓa jin sunan mutumin nan amma a Amerika." Tuni zufa ta karyo mai, anya komai baya shirin tonuwa ba? Wataƙila Abi, ai babban mutum ne ai. Da ƙyar ya iya saita natsuwar shi ya ce, "Okay. Lafiya na ga muryarka ta canza." "Na tashi da mura ne, Allah ya baka lafiya, amin. Abi, ya kuke? Ina Nana take?" "My princess, yau aikin kwana nake, kowa lafiya, ya karatu?" "Alhamdulillah Abi." "To ki yi karatu, sai an jima ko banda tsokana." "Ni dai kullum ka dinga yi mun kallon matsokaniya." Na san halinki mamana, tun kina yarinya, a kula banda saurayi." Turo ɗan ƙaramin bakinta ta yi kamar yana ganinta ta ce, "To, okay, a huta lafiya, bye bye." Lunshe idanuwanta ta yi ta ce, "Laila, wani zubin nakan ce na fi kowa sa'ar mahaifi yana so na." Laila ta zuba mata idanu ta ce, "Gaskiya kam wallahi kin yi dace. Wai Fanna, yauwa na ganki a jikin giwa, wow, haɗin zai yi kyau. Kin ga ke kina da haske sosai, shi kuma Ethiopian colour, ‘ya'yan da za ku haifa sai an kalle su an ƙara wallahi." Tuni wani baƙin ciki ya tokare zuciyarta ta ce, "Laila, Laila, ki fita a idona in rufe." Kwafa ta yi ta koma ta kwanta, ta ɗauki wayarta tana game. Dariya Laila ta yi ta ce, "Ye, kin ji Hausa, to na fito idon rufe idonki ta giwa." Filo ta ɗauko ta dinga jefanta da shi sosai. Laila take dariya, ganin ta kusancin mata yasa ta buɗe ƙofa a guje ta fita tana dariya. Juyowa ta yi jin an ce, "Laila giwa," ta ce, "Na'am." "Najuwa Bauchi, ya kike? Yau ke ce a hostel ɗinmu?" "Eh wallahi ni ce, na zo gun Fatima Bauchi ne." "Okay.
Ina taya ki murna, kin kusan gama SD Giwa. Wallahi ji nake dama ni ce zaki koma gida, duk wani abu da ake a family banda kai. Wallahi bana jin daɗi. Dariya ta yi ta ce, kamar yau ne ke ma haka zaki ga kin gama. Ni fa wallahi ji nake ranar Monday Giwa Midwifery and Nursing ta yi min kaɗan saboda murna. Amma ta wani fannin bana jin daɗi zan bar abokan arziki. Ina Fanna? Wallahi zancen ki gaskiya ne, domin ni ma ina tunanin ranar rabuwar mu da Fanna. Tana ɗaki ita ma ta koro ni. Okay, ki gaishe min da ita. Mai hali baya fasawa, in kuna abu uwa yara za ta ji insha Allah. Wallahi na jiwa Bauchi baki san Fanna ba. Mayafinta ta gyara ta ce, gani nake duk ke ce da laifi shi yasa ta koro ki. Fanna da take silent ba ruwanta da magana. Kawai Laila ta ce, ganin ta tafi room 7 yasa ita ma ta shiga ɗakin su. Sosai hankalinta ya tashi ganin Fanna ta zuba tagumi. Da sauri ta ƙarasa bakin gadon ta ce, Fanna, lafiya na ga kin zuba tagumi? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Laila, mun shiga uku, na ɓallar ruwa. Gu ta samu ta zauna ta ce, ban gane kin ɓallar ruwa ba, fahimtar da ni. Jiki a sanyaye ta ce, Giwa yana neman mu yanzun nan, na ga ansa a group na chemistry, kin ga registration number na fa. Da sauri ta amshi wayar, zaro ido ta yi ta ce, to ai na ga test ɗin ba shi ne ya yi ba, sadabin ne kuma ai mun cinye, to me hakan ke nufi? Laila, ni ma ban sani ba. To Allah ya kai mu gobe sai ki raka ni in je gunsa. Wallahi yau wata na 2 da fara makarantar nan, hanyar ofishinsa ma ban sani ba. Ni na sani yana kusa da biology lab. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, wallahi Allah yana gani ba halittar da nake tsoron haɗuwa da ita irin Giwa, ba na son duk wata sabgar da za ta haɗa ni da shi. Ai fuskar mutum uwa hadari saboda haɗa rai ba annuri, wallahi in na gan shi gabana har faɗuwa yake. Don Allah dube shi uwa ba samude saboda tsayi da ƙiba.